Sau uku ina yunƙurin kashe mahaifina saboda na ci gado. 'Yan sanda sun cafke wani matashi mai shekara 25 a unguwar Ƙaya da yake a ƙaramar hukumar Gwale a jihar Kano. Matashin, wanda aka kama da wata ƙaramar bindiga, ya ce sau uku yana yunƙurin kashe mahaifinsa domin ya gaji dukiya ya yi bushasha kamar yadda ya ga abokansa suna yi. Matashin ya ce tun a shekara ta 2018 ya ɗaura ɗamarar ganin bayan mahaifinsa, yayin daga cikin abokansa ya ci gajiyar kuɗi masu yawan gaske da rasuwar mahaifinsa har ya sayi babur. A jawabinsa yayin da 'yan sanda ke yi wa manema labarai bayani a birnin Dabo, matashin ya ce, "Mahaifina mutumin kirki ne kuma yana ƙaunata. Yana ba ni kulawar gaske, duk wani nauyi da ya rataya a kan kowane uba da ke son 'ya'yansa, amma dai ni na yi yunƙurin kashe shi don na gaji kuɗin da ya tara. Tun daga lokacin da mahaifin wani abokinmu ya rasu kuma bayan an raba musu gado ya samu kuɗi masu yawan gaske, to daga nan ne na fara tunanin kashe nawa.